Nigériennes, Nigériens, ce jour, 15 avril 1974, l'armée a décidé de prendre ses responsabilités en mettant fin au régime que vous connaissez.
15 ga watan Afrilun shekarar 1974, 15 ga watan Afrilun shekarar 2024. Shekaru 50 kenan da ƙasar Nijar ta tsinci kanta a cikin halin juyin mulki na farko wanda Lautaran Kanar Seyni Kountché ya jagoranta. Shi dai wannan juyin mulkin ya wakana ne a cikin daren 14 ga watan Afrilun shekarar 1974 zuwa safiyar 15 ga watan Afrilun shekarar 1974, inda Lautaran Kanar Seyni Kountché ya jagoranci wannan juyin mulki da ya hamɓarar da gwamnatin Diori Hamani na jam'iyyar siyasa ta PPN-RDA da ta kwashe tsawon shekaru 15 tana mulkin ƙasar nan, wadda ta kasance jam'iyya ta farko da ta samu shugabancin ƙasar a siyasance. Na daga cikin abubuwan da ya hassada wannan juyin mulkin cin hanci da rashawa da mulkin danniya da kama karya da hana walwalar jama'a da kuma wasu jam'iyyun adawa kamar jam'iyyar Sawaba, inda aka hana su yin shakat da ma neman durƙusar da jam'iyyar ta Sawaba. Akwai kuma sama da faɗi da dukiyar ƙasa tare da handama da babakere ba tare da tausayawa talakawa ba, musamman ma na sama da faɗi da taimakon da aka kawo wa al'umma a yayin mahaukaciyar yunwan nan da ta wakana a shekarar 1974 da ta hallaka tarin al'umma da kuma dabbobi. Jam'iyyar kuma ta PPN-RDA ta kasance kamar gwamnatin kama karya, inda suka fita bisa tafarkin demokaradiyya bayan shekaru 13 suna mulki. Don haka ya sa faduwar gwamnatin PPN-RDA ya kasance abin jin daɗi ga al'umma, inda suka bayar da goyon bayansu ga sojoji 100% saboda sun samu inci da walwala. Kuma Seyni Kountché ya kasance wani zakaran gwajin dafi da ya kasance a gare su mai kishin ƙasa da kuma ɗan ƙasanci da kuma son ci gaban ƙasa, kuma ya gudanar da gwamnatinsa ne ta yadda ya kamata a kowane ɓangare na ci gaban ƙasar. Don haka al'umma suke ɗauke shi a matsayin wani sadauki. Kana kuma a kowane lokaci akan tuna da shi a bisa irin jan ƙoƙarin ya yi na ceton ƙasa. Seyni Kountché dai ya ɗauki mulki ne a ranar 15 ga watan Afrilun shekarar 1974, ya kuma rasu ne a ranar 10 ga watan Nuwamba shekarar 1988 a ƙasar Faransa, da ya yi fama da rashin lahiya. Kusan shekaru 13 kenan ya yi yana gudanar da mulkin, kuma al'umma sun samu ci gaba ta fanni daban-daban a cikin ƙasar nan ta Nijar.